To fa wata sabuwar ƙulla-ƙulla da aka yi ma jamhuriyar Nijar. Kotun da Nijar ta shigar da ƙara tana ƙalubalantar ƙungiyar nan ta ECOWAS, wato kan saka mata takunkumi da ta yi kuma take cirewa tun bayan kifar da gwamnatin Bazoum. Yanzu haka dai kotun ta yi fatali da wannan ƙara da jamhuriyar Nijar ta shigar, inda Nijar ɗin ke ƙalubalantar ƙungiyar ECOWAS da takura mata na sa mata takunkumi. Yanzu haka dai halin da ake ciki, kotun ta yi watsi da wannan ƙara da jamhuriyar Nijar ta shigar, a ƙarshe kuma ta kori ƙarar, wanda dai wasu ke zargin cewa akwai sa hannun ƙasar Faransa a ciki da kuma wasu jigajigai da ake ganin cewa suna adawa da yadda Nijar ɗin ta kifar da gwamnatin Bazoum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo. A yau za mu tattauna ne kan batun da ya shafi jamhuriyar Nijar a game da wata ƙara da sojoji ko kuma a ce a ƙungiyar wato masu faɗa aji na ɓangaren sojojin suka ƙalubalanci ƙungiyar ECOWAS a gaban kotu. Kotun dai wadda za a iya cewa a yau ɗin nan ta yi fatali da yin watsi kuma da waccan ƙara da Nijar ta shigar. Nijar ɗin dai ta shigar da ƙarar ne domin a dakatar da ƙungiyar ECOWAS kan ƙaƙaba mata takunkumi ko kuma a haramta ma ECOWAS ɗin yin amfani da ƙarfin mulki, ma'ana ƙarfin soji ko kuma ƙarfin iko nata wajen tursasa ma Nijar ɗin dole sai ta bi tsarin da take so. To sai dai ana ganin cewa babban abin da ya janyo kotu ta kori wannan ƙarar shine yadda sojojin wato suka bijire ma ƙungiyar ECOWAS na ƙin sakin Muhammad Bazoum. Ana ganin dai da sojojin sun saki Bazoum ko an ba shi dama ya tafi wata ƙasa ya nemi mafaka, da haka ba za ta faru ba, za a iya cire wannan takunkumi a cikin sauƙi. To yanzu dai ba a san wane mataki kuma jamhuriyar Nijar ɗin za ta ɗauka a nan gaba ba, kasancewar dai ba ta yi nasara ba a ƙoƙarinta na shigar da ƙara ko kuma a gaban kotu domin ƙalubalantar ƙungiyar ECOWAS da yanzu haka ECOWAS ɗin ake ganin take daga goyon bayan sojojin, ma'ana Faransa da ma irin Amerika da wasu dai manya-manyan ƙasashen Turawa da za a iya cewa kusan su ne suka fi ɗaure ma wannan ƙungiya ta ECOWAS gindi a game da abin da ke faruwa a lamarin na jamhuriyar Nijar.